To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya, sunana Khadija Salim Kandarawa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da cibiyar fasaha ta zamani ta Arewa maso Yamma da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta gina a Kano, wadda matasa suka lalata a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a watan Agustan 2024. Ministan harkokin sadarwa Dr. Bosun Tijani ne ya wakilci shugaban ƙasa Bola Tinubu a wajen bikin ƙaddamarwar a jihar Kano, inda ya ce katafaren aiki da gwamnatin Tinubu ta samar ƙarƙashin shirin Renewed Hope Agenda zai iya zama babbar hanya ga matasa da su tsira daga talauci idan har suka yi amfani da damar yadda ya kamata. Ya kuma bayyana damuwarsa kan lalata cibiyar mako guda kafin a ƙaddamar da ita, duk da cewa an kammala aikin tun a wancan lokaci. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa ranar 18 ga watan Mayun wannan shekarar, akalla mutane 366 ne suka rasa rayukansu bayan sun kamu da cututtukan zazzaɓin lasa da baƙon dauro a jihohi 24 da ke faɗin ƙasar. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da hukumar ta saba fitarwa a shafinta na yanar gizo. Ta ce daga wannan lokacin an kuma samu akalla mutane 733 da gwaji ya tabbatar sun kamu da cututtukan daga cikin mutane 5,118 da ake zargin sun kamu da cutar. Hukumar ta kuma ce a tsakanin wannan lokaci mutum 141 sun mutu a dalilin kamuwa da zazzaɓin na lasa. Har ila yau, a cikin mako na 20 da yaduwar cutar, adadin yawan mutanen da ke kamuwa da ita sun ƙaru, musamman a jihohin Edo, Ondo, Benue da aka fi samun ɓullar cutar ta lasa. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta gargaɗi 'ya'yanta da ke shirin shiga sabuwar haɗakar jam'iyyar ADC. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Ilyasu Damagum, ya yi gargaɗin yayin da yake jawabi ga manema labarai bayan taron kwamitin amintattun jam'iyyar. Ya ce jam'iyyar su za ta ɗauki tsatsauran mataki kan membobinta da ke ƙoƙarin shiga haɗakar. Damagum ya ƙara da cewa ƙoƙarin da jam'iyyar haɗakar ke shirin yi ba zai yi tasiri ba, tare da bayyana cewa da dama daga cikin membobin haɗakar za su koma jam'iyyunsu ne kawai a nan gaba. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasar ya ci gaba da cewa yana da kyau a sani cewa babu inda ya kamata a haɗu domin tunkarar gwamnatin APC da ya wuce jam'iyyarsu ta PDP, don haka ba za su shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC ba, a cewarsa. To a nan kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan wani matashi da suka kama bisa zarginsa da kashe mahaifiyarsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, SP Lawal Adam Shisu, ya bayyana haka. Ya ce matashin ɗan kimanin shekaru 30 wadda suka tsare shi, bayanai ya nuna cewa sun samu saɓani da mahaifiyarsa mai kimanin shekaru 75, hakan ya sa ya jefe ta da bulan ƙasa a kanta, wadda hakan ya yi sanadiyar rasa rayuwarta. SP Lawal Shisu ya ƙara da cewa lamarin, wadda ya faru a unguwar Ɗantanoma cikin ƙaramar hukumar Gumel ta jihar Jigawa, yana da tayar da hankali, inda kuma ake ci gaba da tsare matashin a sashen kula da manyan laifuka. Za kuma a gurfanar da shi a gaban kotu da zarar an kammala gudanar da bincike don ganin an yanke masa hukunci daidai da mummunan laifin da ya aikata kamar yadda doka ta tanada, a cewar rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa akalla mutane 8,071 ke rasa rayukansu a duniya a duk shekara saboda yanayi na kaɗaici ko damuwa. Shugaban kwamitin Hukumar Lafiya WHO Vivek Murthy ya bayyana haka: daga cikin kowane mutane shida a faɗin duniya na fama da kaɗaici tare da keɓe kai daga al'umma, wadda hakan ke iya janyo cututtuka na jiki. Hukumar ta ƙara da cewa kaɗaici na ƙara haɗarin kamuwa da bugun Jini da ciwon siga, damuwa, fargaba da kuma kashe kai. Har ila yau, matasan da ke shiga cikin kaɗaici na da yiwuwar samun sakamako mai rauni da kashi 22 fiye da abokan karatunsu, yayin da manya masu fama da kaɗaici ke fuskantar matsaloli wajen samun ko riƙe aikin yi, a cewar Hukumar Lafiyar ta Duniya WHO. To duka-duka takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Domin samun waɗannan da ma wasu labaran, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da ke kan TikTok, Facebook, Instagram da shafinmu na X akan JKD Media da JKD Media underscore. Sunana Khadija Salim Kandarawa nake cewa mu kasance lafiya.